الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yawwa, lokaci.
الحمد لله.
Ka dinga gaya min lokaci, ban ɗaura agogo ba yau.
الرحمن الرحيم.
Hayatu.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wato a jiya mun yi fassaran alhamdulillahi, mun yi fassaran rabbul alamina, amma a rabbul alamina din kawai alamina muka fassara, ban fassara rabbu ba. An fahimta? Wato ba mu fassara rabbu ba. To shi kuma ko ita kalma ta rabbu, abin da yake nufi yana nufin Ubangiji. Allah ya sa mun fahimta. To me Ubangiji yake nufi shine mai reno, majibincin lamari, shi ake nufi da Ubangiji. To Allah subhanahu wataala sai ya ce shine mai reno, mai jibintar lamarin talikai gaba ɗaya. Allah ya sa mun gane. To amma mu sani da cewa wannan kalma ta rabbu, Ubangiji subhanahu wataala ya yi ɗalaƙinta kuma ya bai wa ɗan adam, wato halitta, aronta. An fahimta ko? Ɗan adam yana iya zama rabbu, yana iya zama Ubangiji, kuma mu ma da kanmu muna ce ma wasu ubangidaje, ubangijanni. Yawanci kila Hausa nake yi, wasu ba za su fahimci maganar da kyau ba, amma ga waɗanda suka iya Turanci ko suke jin Turanci za su ji ana cewa a gida mutum yana da landlord, ko ana cewa akwai landlord. Ai lord yana nufin Ubangiji, yana nufin rabbu a Turanci. To saboda haka in aka ce rabbu ana nufin Ubangiji. To kenan tunda yanzu muna da landlord, abinda muke ce ma landlord, kamar mai gida da yake ansan kuɗin hayan gida kenan, haka ne? Shi muke ce ma landlord. To yanzu ya zama Ubangiji abin bauta ne? A'a, ba Ubangiji abin bauta ne, amma shi ubangijin gidan ne dai, shi yake da gidan, shi yake kula da lamarin gidan, shi yake kula da tsarin gidan, masu hayan gidan duk shi yake kula da su, haka ne? Sai ya zama shi ne ubangijin gidan, inda a Hausa za mu faɗa ko, amma a Turanci sai mu ce landlord, haka ne? Sannan muna da irin wa'annan lords lords din, ma'ana rabbu rabbu din a Turanci da yawa. Idan alkali ya tumbatsa, me ake ce da shi? My lord, ko haka ne, babban prosecutor? Yawwa, sai a ce my lord. Ga ka gaban alkali babba ko babban mai shari'a ta mace, sai kai ka ce mata my lord, wato ubangijinka ko ubangijinki. An fahimta? Hakan baya nufin cewa kana itikadin wannan mutumin Ubangijinka ne na bauta, ma'ana ya zama Allahnka. Allah ya sa mun fahimta. Kafiran farko, astaghfirullah, mutanen farko lokacin zamanin Annabi Isa alaihi salam, da Allah zai aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai mun san Allah ya yi ma Annabi Isa bishara ko? Har Allah gashi na faɗa mana Alqur'ani yana cewa yati min ba'di ismuhu Ahmad, ko ina muku bishara da wani manzo da zai zo bayana, yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum, ko? Yawwa, wani bawa zai zo, wani manzo, wani annabi zai zo bayana wanda sunansa Ahmadu. An fahimta? Idan da za ka je ka duba Bible, Ahmad. Na'am, yati min ba'di ismu Ahmad. Saboda haka inda zaka duba Bible la version na Larabci din, zaka ji suna cewa waja'a rabbu min Sinina, wato rabbu zai zo daga Sinina, ma'ana daga wannan dutsen inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, shine garin Makka, shi suke cewa Sinina. Ko su ce waja'a rabbu min Farana. Allah ya sa an fahimta. Kenan wai rabbu, abin da suke nufi rabbu a wurin asu a wannan ma'anar, suna nufin master, master, ma'ana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zo ta Farana, ta wannan garin da yake da katon dutse, wanda yake shine garin Makka. Wallahu ta'ala alam. Allah ya sa mun fahimta. Duk ba wannan ba, Allah da kanshi ya yi kaito mana labarin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf, kamar yadda muka sani, annabin Allah ne ko? Kuma ɗan annabin Allah, kuma jikan annabin Allah, haka ne? Shine ɗan Yaquba, Yaquba kuma ɗan Ishaqa, Ishaqa kuma ɗan Ibrahim alaihimussalam. To amma da Annabi Yaqub, da Annabi Yusuf ya shiga hannun fatake, aka yi makirci, aka yi abin da aka yi, aka siyar da shi. Bayan an hurga shi a rijiya, mun san wannan kisan ko? Aka zo aka fitar da shi, ya zo ya shiga a garin Misra, aka siyar da shi a matsayin bawa. Sai wazirin ƙasan ya siye shi. Da ya siye shi, me ya faru daga baya? Mun san wannan kisan dai duka. Sai matan mai gida ta buƙace shi ko? Haka ne? Ta buƙace shi da lalata. To wani amsa ya bata? Sai ya ce inna rabbi ahsana mathwaya, Ubangiji na ya kyautata min masauki na. Because lokacin da shi wazirin ya zo, mai gidanta ya zo, sai ya ce asa an nattakhizahu walada, ga yaro mun samu mun saya a matsayin bawa, amma ki duba yaron nan kyakkyawa ne, kila ma ko mu riƙe shi dami adopting ɗinsa, mu mai da shi kamar ya zama mai ɗanmu, ba bawa ba. Don wannan abin da wazirin nan ya yi wa Annabi Yusuf, da matar waziri ta nemi lalata da shi, me ya ce mata? Sai ya ce inna rabbi ahsana maswaya. Ai da ya ce rabbi, ba yana nufin Allah Ubangiji ba ne, a'a, yana nufin wanda ya siyo ni nan. Inna rabbi, lalle ubangidana da ya siyo ni ya kawo ni gurin ki, ahsana maswaya, ya min adalci, ya kyautata min, ya kyautata masauki na. Allah ya sa mun gane. To kaga anan yana nufin rabbu, baya nufin cewa ubangiji na halitta. To abin da yasa na yi bayani, na karasa bayanin nan na karatun jiya, kamar yadda na faɗa jiya a gurguje mun yi fasaran alhamdulillahi rabbil alamin, lokaci bai ba mu dama ba, ba mu karasa ba. An fahimta? Sai gashi kuma sai da na zo yanzu nake tunawa, ai ba mu fassaran rabbul alamin ba, wanda kuma a zamanin mu mu muka fi buƙatar fassaran wannan rabbul alamin ɗin fiye da kowa, ma'ana musamman kalmar rabbu ɗin ko? Saboda yanzu zaka iya jin wani lauya ya ce your lordship ko? Ka ce wannan saboda tsabagen sanin tauhidin ka, ka ce wannan ai kafiri na, eh ko? To ya kamata wannan nayi ne kawai don mu wayar ma da juna kai. Allah ya sa mu ƙara fahimta, amin. So insha Allah yau za mu tashi a Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ta gaba sai ta ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman, Allah shine mai rahma. Ar-Rahim, Allah shine mai jin kai. Malamai suka ce wannan suna guda biyu suna daga cikin ismul a'azam, wato sunayen Allah da ake ji da su, sunayen Allah masu girma, shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Duk wanda kuma ya san girman sunan ya san eh lalle waɗannan sunaye suna da girma. Malamai suka ce bayan ismul jalala, bayan sunan Allah Allah, babu wata suna da take da girma irin Ar-Rahman. Babu wata suna da take da girma irin sunan Allah Ar-Rahman. Aka ce an yi ishtiƙaƙin shi kuma Rahim ne daga Ar-Rahman, wato kamar an yi derivative name ne daga Ar-Rahman aka cire Ar-Rahim. Allah ya sa mun fahimta.
To me wannan suna Rahman yake nufi? Wannan suna Rahman suna ne da yake nuna rahamaniyar Ubangiji, wato rahamarsa ta yalwaci dukkan halitta. Shi da kansa Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ka gaya wa halitta, inna rahmati sabaqat ghadabi. A Qur'ani kuma ya ce wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. Wato Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ga halitta cewa rahamata, rahamana ya yalwaci dukkan komai, dukkan komai fa. In mun iya gane karatun a nan, mun tuna da karatunmu na jiya, mun tuna da cewa wannan duniyar tamu, earth kenan ko, wanda muke cewa duniya, karama ce akan duniyoyin da muka lissafa jiya, irin duniyar Venus, duniyar Mercury, duniyar Jupiter, duniyar Mars da sauransu ko. To amma mu sani rahamaniyar Ubangiji da take cikin wannan duniyar, kashi 99 aka bamu, kashi 1 ne aka raba a sauran duniyoyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fahimci abin ko da kyau? Duk wayannan duniyoyin da muka faɗa a jiya, duniyar Mars, Jupiter, Venus, Mercury da sauransu, rahamar Ubangiji idan aka kwatanta ɗaya suka samu akan wanda mu muka samu. Kuma a ciki da aka kasafta rahamar subhanahu wataala, rahamar da ya bamu mu banu Adam, mu 'ya'yan Adamu, a cikin guda 100, ɗaya ne aka baiwa duk sauran halitta, 99 mu aka bamu. Yanzu in ba ɗan Adam ba, waye zai kama ya yi kiwo, ya yanka, ya ci, Allah kuma ya ce halal ne, ba zan tambaye ka ba? Yanzu za ka kama ragonka ko shanunka ko kazanka ka yanka ka ci lafiya lau, kuma in ka ci su ƙara maka amfani a jiki, su yi ma aiki, ka ji daɗi a bakinka, a jikinka kuma su ƙara ma lafiya. Ka tatsi nonon shanun ka sha, ya ƙara maka lafiya. Ka samu zuma ka buge ka kashe, ka tatsi abin da ke jikinta ka narka ka sha, ya ƙara maka lafiya. Duk fa an yi ne don kai. Kana zaune rana ya fito ya haska maka, ya baka wani heat don ka samu abin da ke tare da kai ya yi wani amfani. Noma, shuka da kuka yi ya samu ya yi germinating ko kaga kuma haske. Can bayan wasu awowi ya ce to, awanni ya ce to yanzu ya isa haka, bari in kwanta saboda kuma ka samu ka dan samu sanyi ka huta, sai ya faɗi. Sai kuma dare ya shigo saboda kai bacci ka huta. Shi ranar fai aikin ka yake. In daren yayi, wata ya fito ya haska maka sama, ya maka kawa, duka dan kai kai. Ashe ba za mu gode Allah ba? Ai dole mu ce mu kan mu alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Ar-Rahman da kansa sai ya ce rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci dukkan komai, wa rahmati sabaqat gadabi, wato rahmar Ubangiji ta rigayi fushinsa. Shi baya fushi da bawa sai face rahamarsa ta fara rinjaya. Allah ya sa mun fahimta, Allah ya sa mun fahimta. Amma Allah, ka ce mana kai ne mai rahama. In ka ji an ce abu mai kaza, to akwai kazan. Wato Allah sunansa ne Rahmanu. To me yasa ya zama Rahmanu? Saboda yana da rahma. To me ya rahmar? Me rahamar? In aka ce wani mai kuɗi ne, to ai yanzu shi an ce mai kuɗi ne, to akwai me? Akwai kuɗin ko? To ya kamata kenan ka san meye kuɗin kuma nawa ne kuɗin. Allah ya sa mun fahimta. Dan in baka san kuɗin ba, baka san yawan kuɗin ba, bai kamata ka kira shi mai kuɗi ba ko? Sai a wannan ai mai kuɗi ne, wannan ya kai mai kuɗi dan ya tara ya kai miliyan ko miliyoyi ko? Sai a to lalle mai kuɗi, to ka san kuɗin. Wani mai mulki ne, eh, to shi ka faɗa yanzu, to ya kamata ka san meye mulkin.
Wa yake mulka? Haka ne? In ka san abin da yake mulka, sai gane girman mulkin shi da kuma abin da yake mulka. To yanzu Allah ya ce mana shi ne Ar-Rahman. To menene rahamar? Me rahamar? Dan adam ya san wata rahama ne? Me rahamar? To sai kamar zai gaya mana me rahamar, sai ce kun san me rahama na? Sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahamarsa shine annabi Muhammadu. Rahamar Allah, in ji Allah, annabi Muhammadu. Sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Muhammadu, ba mu aiko ka don komai ba, ba don wanda za su shiga aljanna su shiga ba, don wanda za su shiga ba mu don komai ba, a'a, sai don in nuna rahamata a cikin halitta. La ilaha illallah. Rahmatan lil alamin. Waye rahama? Kuma rahamar kamar za a ce ya Ubangiji, to shi wannan da kace shine rahamarka, rahamarka ne ga mutanen Makka ko ga mutanen Madina ko Jaziratul Arab, ma'ana Saudi Arabia kawai, ko ga mutane? Sai ce lil alamina. A'a, ba mutanen Makka ko Madina ko Jaziratul Arab ko Larabawa kadai ba, a'a, alamina gaba ɗaya, ba mutane ba har aljanai, kai ba aljanai ba har dabbobi, kai ba dabbobi ba har waɗansu duniyoyin ma da ba wannan duniyar ba. Rahama ta shine annabi Muhammadu, in ji Allah. Ai je mun yi fassarar alami na ko? To sai Allah ya ce rahmatul lil alamin. Duk wayannan duniyoyin ma da na faɗa, rahamar su da nake kallon musu, wasiɗar su shine annabi Muhammadu, in ji Allah. Bari mu gani ya za mu gane. Ya kamata mu tafsilin abu kamar yadda muka faɗa ɗazu. In muka ce wani mai mulki ne, ya kamata mu gane iya boundary ɗinsa, ina daga ina zuwa ina yake mulki, ko daga wani gari, ina ne iyakokinsa, ina ne border ɗinsa. To bari mu gane ya rahamaniyar Allah take, ya kuma shi wannan da aka ce an aiko rahmatul lil alamin ne yake. Bari mu dan, ba za mu iya gane border ɗinsa ba don border ta faɗi, amma bari mu kwatanta, mu sa tape, bari mu sa tape mu gane waye wannan annabi Muhammadin da Allah ya ga ba mu yake cewa kuma shine rahama ga tarikai. Allah ya ce shi dai ga rahamarsa. To yanzu kuma mu za mu ƙoƙari mu gane ya wannan rahamar take a cikin abin da muka samu daga asar, wato daga labarai da kuma kissoshi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ji wata rana Allah yana faɗa mana, kamar yadda za mu karanta a gaba, akwai wata rana, ita ce ranar tashin alkiyama. In muka ce kuma nan mun kare zance, ai mun ma san bodan kenan. Bari mu fara a hankali. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Madina, sai wata taguwa, wata raƙuma tana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ta kuka, ta ta kuka, ta kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gurinta. Yana zuwa gurinta, kun san shi annabin Allah ne, don haka dabbobi suna magana da shi yana ji. Sai dabban nan ta ce, ya Rasulullahi, ni na kasance taguwa ce na ɗaya daga cikin sahabbanka, ya siyo ni tun ina ƙuruciyata, ina ‘yar yarinya, ya ta amfani da ni na hayayyafa, aka kuma ci gaba da amfani da ni, a yi noma, a yi tafiya, a yi kaza, a ɗaura mun kaya. Yanzu gashi na tsufa, ina tsaye sai na ji ubangidana, ma'ana wanda ya siye ni, yana ce da matarsa idan ya dawo tafiya zai yanka ni. Ya Rasulullah, yanzu in gama masa wannan aikin ko daga baya yanka ni? Kun ga haƙƙin ta, ai ganin damar sa ne yanka ta ko? Sai ya Rasulullah, ina neman ka neman mun ceto a hannunsa. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiga cikin garin Madina, ya shiga cikin wadi, ya ce ina ne wannan raƙumin, ina ne wannan raƙumin, har sai da ya bayyana. Abin mamaki, inda kai da ni ne kai dariya za mu yi mu wuce.
Ko? Amma saboda rahamaniyar manzo Allah sai ya ji tausayinta, sai ya ce, ina ne wannan raƙumin? Sai da ya bayyana, ya ce idan an zo wannan raƙumin kada a yanka ta, a sa ta cikin sadaka, a sa ta cikin zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata haka. Wata rana har ila yau yana zaune a Madina, sai ga wata kuciya tana ta kuka. Annabi yana zaune, da ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ya fahimci kwashe mata yaya aka yi. Sai ce, subhanallah, wa ya kwashe ma wancan hasbiyar ‘ya'yanta? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ga ni ne, sha'awa suka bani na kwashe. Sai ce, maza ka mayar mata, ka san zafin da uwa take ji a rabuwa da ‘ya'yanta? Inda ni ne daga je ka kama uwar ita ma ka hada. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai jin kai ne, ya ce ka mayar mata da kayanta. Aka ɗauka aka mayar. Annabi alaihi salatu wassalam, wannan za mu ce to ai duka waɗannan abin da kake ta faɗa malam, wasu tsuntsaye ne sun riga sun wuce, ya za ka yi to wannan ai tsuntsayen zamanin mu fa, da raƙuman zamanin mu fa, da sauran dabbobin zamanin mu, su me ya musu? To shine first person da ya fighting for animal right. Ba ana human right ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara animal right. Farko abin da ya fara gaya mana sai ce to ku da mun san mu hanyar transportation dabbobi ne ko? Mutum zai tafiya sai ya hau jaki ko ya hau doki ko ya hau raƙumi da makamantansu ko giwa. Saboda shi masanin haƙƙin halitta ne, kuma shi annabin halitta ne gaba ɗaya, sai ya ce idan kun hau abin hawan ku, kuka zo wani guri kuka tsaya da nufin za ku zance, to kada ɗayan ku ya hau abin hawa yana kai kuma yana zance, ku sauka. Ma'ana in yanzu ka hau doki ko ka hau jaki ko ka hau wani abin hawanka, sai kana tafiya, za ka ce ai dabba ne ko? Sai ga abokinka, wani ya lafiya, ya gari, kwana biyu, ya aka, sai ka ci gaba da fira, kai kana kan doki, ce nauyin ka take ji, to ka sauka, kana jin fira, sauka akan ta sai ku ci gaba da fira, in ka gama sai ka hau. An nemo musu haƙƙi ko ba a neman musu ba? La ilaha illallah. Wannan shine shugaban mu annabi Muhammadu. Daidai da nauyin kaga da aka ce to sai me, ba jaki na ba ne ko doki na ba ne ko raƙumi na ba ne, ce a tana da haƙƙi, an yi ta ne dan ta yi maka hidima, amma ka sani tana da haƙƙi akan ta, kakka kuma wahalar da ita, don haka ka tsaya ka sauka sai ka annabi Muhammadu. Sai mu ce to mun ji ɗaya malam, sai me? Sai ƙara ce mana dabbobin kuma da za su iya cutar da ku, cinnaka ne, kiyashi ne, sauro ne, sai ce in kuka tashi kashe su kar ku ƙona su, dan azaba ce mai raɗaɗi. Kai ma aka saka a wuta ya kake ji? Azaba ko? Sai ce kar ku ƙona su da wuta, kar ku azabtar da halitta da wuta. Allah kaɗai ke azabtar da su da wuta. Sura kai ne ka kama ɓera ya gama cinye maka hatsinka na sto. Wannan ɓera in na kama shi azabar da zan masa. Abin ba kyau ko? Musamman a wannan lokacin ana fama da wake 2,000 ko 1,700. Ka je ka ɗan siyo waken azumin kafin ka sani duk ɓera ya gama kace kace, ka kama shi ai ba sauƙi. Sai ce to a'a, kar ka sa masa wuta. Da Allah bai nima masa sauƙi ba, sallallahu alaihi wasallam. Kai wanda aka halarta mana mu ci ma, mu ci kamar su kaza, rago, raƙumi, shanu da sauransu. Sai ce idan ɗayanku ya zo zai yanka, to ya wasa abin yankansa. Don me? Sai ce liyurhi zabihatahu, dan ya hutar da abin da zai yanka din. Kada ka ta ƙiƙara mata kaifin wuƙa, tana ta jin zafi, tana kallon mutuwan amma mutuwar bai zo ba. Kun san ya fi raɗaɗi, kamar kai ne kana kallon za a kashe kuma ba a kashe ka ba. Sai ka gwammace kawai da ma bindiga aka yi mutum ya mutu ma bai san ma ya mutum ba, da gwamma kana kallo kana kallon mutuwa. Ce to haka su ma suke jin zafi, suna kallon za su mutu kuma gashi kun kasa kashe su, sai kun ba su wahala. Sai ce a'a, ku wasa yanzu kuna yanka sun kawai za su mutu, sun san sun huta.
Kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka saka masa da alkhairi. Wannan ga dabbobi ne, wannan fa kaɗan ne. In muka ci gaba da faɗa sai mu kai gobe ba mu gama faɗa ba. To wannan iya nan ta tsaya? A nan ta tsaya? A'a, har aljanai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama masa rahama. Wata rana a garin Madina ana zaune, sai an yi sallar isha'i, an yi ruwa ranar. In ji mai ruwayan hadisi ya ce ranar an yi ruwa mai tsanani, sai ya zama mun zauna a cikin masallacin Madina, masallacin Manzon Allah, mun yi shiru. Annabi ya tashi yana mana huɗuba. Wato an yi ruwa, ga sanyin gari, ga shi kuma ruwa bai gama tsayawa ba, amma an yi sallar isha. An fahimta? Sai sahabbai suna cikin masallaci, sai annabi ya miƙe yana musu huɗuba, ma'ana dai kada a zauna haka, yana musu huɗuba, yana musu nasiha. Mai ruwayan ya ce sai kawai muka ji sallama, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Salam. Ya ce mu juya sai ba mu ga kowa ba, amma kuma muna jin sallama ta daga baya. An fahimta? Daga bayan masallaci ga sallama muna ji, amma ba ma ganin kowa. Sai annabi ya ce, "Ku amsa wa ɗan uwanku sallama, yana muku sallama." Sai sahabbai suka buɗe baki suka ce, "Wa alaikumus salam." Sai annabi ya ce, "Ka bayyana wa ƴan uwanka," ma'ana muna son mu san wa ke sallama, shi ya san wa ke sallama. Ko da bayyanansa ashe aljani ne. Ya ce wanda ke ruwayan hadisin shine wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Salmanu minna ahlul bait, shine Salman al-Farisi. Ya ce da muka ga kamanninsa dukkan mu sai da tsigan jikin bai tashi, saboda gashi tsoho ne, gashi kumbunarsa zara-zara, ga idanunsa wani irin halitta da ga jikinsa duk gashi. In ji Salman al-Farisi ya ce kowannen mu sai ya koma yana nanike wa juna, muna ƙara kusanta, muna ƙara zuwa wurin manzo Allah. Saboda tsoro, ka san da abin tsoro ya kama ka, na kusa da kai kake fara kamawa, saboda in ma za a cafke a shi za a kama ko. Sai Salman al-Farisi ya ce sai muka dinga nannaƙe wa junanmu, kowannen mu yana maƙewa wannan, wannan na maƙewa wannan, dukan mu kuma sai ƙara matsawa, muna ƙara matsawa manzon Allah. To abin da ya kwantar mana da hankali, sai muka ji manzon Allah yana magana da shi, sai muka san kowace bala'i ne annabi zai kare mana, tun da ma ai jarumi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidina Ali ya ce idan bala'i ta yi bala'i duk sai mu koma bayan shi mu tsaya. To a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, "Me ke tafiye da kai?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, jama'ata sun samu saƙonka, don haka suna son ka aika musu wanda zai koyar da su addini. Ina son ka bani wanda za mu tai da shi ya koyar da su addini." Sahabbai, in ji Salman al-Farisi, ya ce duk cikin mu sai ya ɗibi ruwa, saboda musamman annabi zai ce tashi ka bi su ba. Ai to ana gaban sa ma kenan, bako kenan, mutum ɗaya kaga yan wai cikin ka ya ruɗe, ina kuma ga wanda zaka je garin su, kaga ko ai sai abin da ka gani ko. Salman ya ce wallahi dukkan mu sai cikin mu ya ɗauri ruwa, ba wanda ya iya tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, "To ka tafi, zan aiko, ka tafi, afwan, zan tada wanda zai bi ka insha Allahu ta'ala, za mu same ka a wadi a bayan garin Madina." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa inda za su haɗu, amma sai in sun tashi daga masallaci. Sai wannan sahabi, wannan halitta sai ya sallami manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Salman al-Farisi, ya ce sai ya juya, sai ya ce annabi sai kamar ba wancan maganar ba, sai ya ci gaba mana da wazi, ya ci gaba mana da huɗu ba.
Sai da ya lura dare ya ɗan ja, me ya faru? Sai ya ce da Salman al-Farisi, ni shi ne ruwayan hadisin kenan, sai ya ce da ni da Sayyidina Ali bin Abi Talib, da ni da Ali mu tsaya. Ya ce da ni da Ali mu tsaya. Sai muka tsaya. Da muka tsaya, bayan sauran sahabbai sun wuce, sai ya ce mu biyo shi. Sai muka bi shi. Salman ya ce ciki na ya ɗuri ruwa saboda ban san ina za mu je ba, amma na san dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ina kai muna cikin aminci. To a gurguje yan uwa, ba tsaya ko ina ba sai bayan gari. Suka je bayan gari, bayan garin Madina suka tsaya. Suna tsayawa, shi ma wannan halittar ashe yana nan yana jiran su. Da ya isa gunsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka zo da abin hawa, abin da za ku tafi? Sai ce, iya Rasulullah. Sai ya zo da wata taguwarsa, abu ne kamar jaki haka, ya riƙe ta a hannu. Shi wannan bawan, wannan halittar, ya riƙe wani abu kamar jaki, kamar alfadari haka, ya riƙe ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Imamu Ali, sai ya masa raɗa a kunni, ma'ana ya gaya masa yadda zai, abin da zai yi da sauransu. Sai ce, Salmanu, kai za ka raka shi. Salmanu, kai za ka raka shi, ga yadda za ku je, amma in kuka je, ina tsammanin cikin daren yau zuwa gobe kun gama koyar da su abin da za ku koyar da su, ku dawo. La ilaha illallah. In ba manzo Allah ba zai iya? Sai ya ɗauki Imam Ali da kanshi, sai ya aza shi akan taguwar. Sai ya ɗauki Salmanin da kanshi ba, jarumin maza sallallahu alaihi wasallam, sai ya aza shi a bayan Salmanin, bayan Imam Ali din. Imam Ali na gaba, Salmanu na baya. Sai ya cire rawanin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ciro rawanin sa haka, sai ya haɗa tsakanin Imam Ali da Salman al-Farisi, sai ya ɗaure su, ya tamke. Allah sa fahimta. Sai ya tamke su kamar yadda za mu ce mata sukan yi majanyi ko in ta mace ta goya yaro ko sai ta yi majanyi. To sai ya tamke su haka, sai ya ɗaure su. Sai ya ce da Salmanu, to yanzu ka rintsa idonka, kakka buɗe ido sai Imam Ali, sai Ali ya ce ka buɗe ido. Sai ce, siru barkatallah, ku tafi da albarkan Allah. A taƙaice, a gurguje suka kama tafiya. Shi wannan halittan shi ne zagi, an gane zagi ko mai riƙe kama a ce linzamin abin hawa, shi ya zama musu zagi. Ya ce sai suka tafiya, suna tafiya ne kawai akan iska. Ya ce ba su san ina suke ba, shi dai tunda aka ce ya rufe ido ya rufe. Ya ce ba su tsinci kansu ba sai a wata Madina, wata gari, wata duniyar da ba su taɓa taɓa jin ma labarin akwai irinta ba. To a taƙaice abin da nake son kai muku mahallin shahid, da isansu duk halittar aljanai sun taru a gurin. Duk halittar aljanai sun taru a wurin. Amma cikin abin mamaki, cikin ikon Allah, Imam Ali da Salman al-Farisi, Sayyidina Salman al-Farisi ya ce da muka isa gun, mun isa dab da asubahi. Sai Imam ya ce a tara jama'an duk aljanan gaba ɗaya, saboda yana son za a kira sallah da alfijir zai keto. In aka kira sallah za a yi sallah, in yayi sallah zai fara karatu. Yana son rana na fitowa ya gama karantar da su abin da zai karantar da su, kuma zai koma garin Madina, ya je ya koma wurin manzon Allah. Ita ce kawai rana ɗaya da Imam Ali da Salman al-Farisi ba su yi sallah a bayan manzon Allah ba. To don haka da alfijir ya dab da zai keto, Salman ya ce ban iya motsawa ba saboda sanyi da yanayin wurin, ban iya ma tashi ba. Sai dai Imam Ali da kanshi tashi ya kwala kiran sallah. Da ya kwala kiran sallah ya kuma dawo ya ce a yi sahu. Daga shi sai Salman al-Farisi, sai wannan dai halittar wanda ya masa zagi, Sai kuma wasu guda biyu a cikin halittun aljanan. An fahimta? Ya ce su kadai suka tsaya suka yi sahu. Ali bin Abi Talib yana gaba ya yi sallah. Sai Salman al-Farisi ya ce kafin mu gama sallan nan mu yi assalamu alaikum, juya baya da zami, sai ya ce halittar da na gani abin ya tsorata ni fiye da tsoron da ne da na shigo garin Madina. Wato duk garin an cika, duk Madina an cika, halittu ne daban-daban daban-daban, kowa da irin nau'in shi. Sai ce an mamaki, kowa tsaya yana kallon mu, suwaye wannan, me kuma suke yi haka? Da ya gama suka ɗaga kai, sai Imam Ali radiyallahu anhu sai ya ɗaga kai, sai ya tashi, sai ya fara musu hurba. Sai ce ya ma'ashar aljin, ya ku jama'an aljanai, qad ja'a rasuluna, qad ja'a rasul rabbina bil haqq, haqiqa manzon Ubangijinmu shine Allah ya zo da gaskiya. Yayi dai wa'azi, ya fara wa'azi, ya fara wa'azi, ya fara wa'azi, ya fara wa'azi. A cikin wa'azinsa, to kun san a ƙa'ida tun da ma Alƙur'ani ya gaya mana cewa akwai mutanen kirki, akwai mutanen kawai, haka kuma akwai aljanin musulmai mutanen kirki, akwai kuma me, akwai shaidanu marasa ji. To sai marasa jin daga ciki sai suka ce wane ne wannan zai zo ya nuna mana isa da batsewa har ya zo yana wa kiran mai zuwa ga wata addini, wai cewa addinin Allah? A kowane gari akwai iska, eh, ko a kowane wuri akwai iska. Kawai da suka fara wannan tsagerancin za su nuna su ne 'yan daban gari. An Imam Ali sai ya yi musu tsawa. Su tsammanin su ai shi mutum ne zai ji tsoron su, kuma yanayin ma halittar su don sai ya yi musu tsawa. La ilaha illallah. Salmani ya ce yanayin tsawar da ya musu, kasan ba wanda na sani ba, Aliyun da na sani a Madina ne ke magana ba. Ce wallahi ba Aliyun da na sani ba ne. Tsawar da ya musu kawai ya ce ba Aliyun da na sani ba ne. Sai a cikinsu da yawansu sai suka sha jinin jikinsu, amma duk da haka kasan dan iska dan iska ne. Sai ya ce bis samawatil qa'imati bil qudratil waqifati bis sab'il mutatabiqati bil hujbil mutaradifati bi mawaqifil amlaki bil baharil aflaki bil kursil basid bil arshil bahid la ilaha illa. Ya fara wani kasami yana wa Allah kirari, sai ya ce illa tarakatul jinni man daga minhu wa man asani. Da ya gama wa Allah kirarin nan, bis samawatil qa'imati bil hujbil mutarabiqati da kaza da kaza, da ya gama bil kursiyu bil kaza bil kaza, sai ya ce ko a ƙona aljannun nan da suka yi min daga suka saba umarni na ko kuwa ai bai gama rufe bakin su ba, kawai sai suka ji wuri ya turnike. La ilaha illallah. Wannan fadayar masu zagi sai yana afuwar rahmatan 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 ya rasulullah, ya rasulullah, rasulullah, rahama, jin kai, jin kai, ya ma'aikin ma'aikin Allah. Sai Salmani ya ce da ni da duk wanda ke wurin wallahi sai da kanmu ya koma kas, wato duka sai da suka kife saboda irin jin wani halitta da jin wani rugugin da ba su taba ji ba. Ashe Allah mala'iku ya turo ya shafar da wa'annan kawai ba a taɓa yin su ba. Daga ranar sai Imam Ali ya ce saƙon Allah ya iso muku? Suka ce bala, wallahi mun yarda saƙon Allah ya so. Ce rahamar Allah ya iso muku? Suka ce bala, rahamar Allah ya iso muku. Ce to ku tafi, wanda ya yi aiki da abin da manzon Allah ya aiko da shi ya samu rahama har a lahira. Imam Salman al-Farisi ya ce daga nan muka juya muka dawo muka hau wannan abin hawa. Sai Imam Ali ƙara cewa ka ritsa idanka kamar yadda annabi ya umarce ka a farkon nan, za mu koma. Sai ce ko da muka iso garin Madina hantsi ya fara yi, wato lokacin kama a ce daidai lokacin wazaha, rana ya fito. Muka Sauka. Ko da muka je mun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zaman murabba'i. Wato zaman murabba'i shine haka mutum ya shigar da kafansa cikin kafa ko yawwa irin wannan zaman mutum ya haka. Manzo Allah haka yana jiran dawowar mu, yana ganin mutum daga nesa daga ƙofa sai ya fara murmushi, saboda shi basirin bisar al-gaibi qabla kiyani ne, yana tsaiba yana garin Madina ma ya sa abin da ke faruwa, sallallahu alaihi wasallam. Ko da suka iso sai ya ce barkanku da zuwa, marhaban bikum, ya kuka kare da su? Salman al-Farisi ya ce sai na gaya wa manzo Allah tiryan tiryan yadda Imam Ali ya yi da su. Ya ce saƙon ya isa, suka ce ya isa, saƙon ya isa, suka ce ya isa, saƙon ya isa. Ya ce Allah ka shaida na isar musu. To daga nan suka ci gaba da aiko da mutanensu jili bayan jili, group bayan group, suna zuwa kuma garin Madina suna ɗaukar karatu a gaban manzon Allah. Kai yan uwa, bari in ba ku wani sirri, ina ba ku karace mun zama yan Shi'a. Ko aljani ne ke ta damun mutum, in ka taɓa shi ka ce Allah da sirrin Imam Ali, ka tofa ruwa ka watsa masa, wallahi sai ya gudu. Ce da sirrin abin da Imam Ali ya faɗa, ka tofa ruwa ka watsa, sai kaga ya gudu. Wannan ko yan Shi'a ba san wannan sirrin ba, tun da na karanta wannan kuma yana nan cikin al-Hawatif, wani littafi ne da ba dan Shi'a ya rubuta ba, Hawatiful Jan, wato firan annabi da aljanai. Wai rahamar ya isa har aljanai ko bai isa ba? Ya isa, sallallahu alaihi wasallam. Ban wuce lokaci ba ko? Eh, sura minti 3. To bari mu yi sauri mu karasa. To a gurguje muna ban fasar rahimu ba, muna rahmanu ne, bari mu yi sauri mu gudu mu karasa ayan nan a gurguje. To rahamarsa iya nan ta tsaya kai har mala'iku. An tambaye Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai Allah ya ce ni rahama ne, rahama ta isa masa? Ya ce ƙwarai ya Rasulullah. Ya ce wallahi ban san ni matsayina a wurin Ubangiji ba sai ta sanadiyan ka ya Rasulullah. Sai na ji Allah na cewa ni amintaccensa ne, ni zi quwwatun inda zil arshi makin muta'in summa. Yace wallahi ban san da wannan ba sai da zuwan ka Rasulullah. Na yi hidima tsakanin Allah da bayinsa, tsakaninsa da annabawa kafin kai, annabawa 120,000 da 3,499. Kun sa annabi shine cikon na 124,000 ko? Sai ya ce amma ba wanda sanadiyyarsa na san girma na da matsayina sai kai ya Rasulullah. Yanzu wannan rahmaniyya ya taɓa har Jibrilu. To manzo Allah shine rahmat talikai gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko ba komai, kamar da na faɗa karatun mu ta jiya, duk annabawan da suka gabata ba wanda ya samu 1 over 100 na abin da muka samu mu al'umma manzon Allah. Mu ne muke da annabin da ya Isra'i, ya yi Miraji a dare ɗaya, ya je daga Madina ya je Baitul Maqdisi ko? Sannan daga Baitul Maqdisi Allah ya tafi da shi har al'arshinsa, haka ne? Wai kamar Allah zai ce abin da na yi wa masoyina kuma bai gaza in yi muku ba cikin rahmaniyya ta. Sai ga mu yau a 21st century, sai ga shi Allah na ba mu dama mukan iya tashi mu je har sama na ɗaya, kai har sama na biyu. Yanzu Elon Musk ya ce zai kai mu da Mars, ko ba haka ba ne? Muna zuwa space. Yanzu dan adam yana iya tafiya ya je moon, ya je duniyar wata. Wai Allah ya ce dan mu nuna muku kaɗan a cikin ni'imar da muka yi muku al'umma annan Muhammadu. Wannan bai shema abin alfahari ba? To alhamdulillah, ar-Rahmanu kenan. Ar-Rahim ba mu gama, mun gudu da ku haƙuri. Ar-Rahim shine Allah mai jin kai. Allah shine mai jin kan bayi subhanahu wataala. Amma malamai suka ce ga mu'minai, wato ga waɗanda suke mu'minai Allah zai ji kansu musamman ranar kiyama. Allah zai yi musu rahama, zai ƙara jin kansa a kansu. Allah ka ji kanmu, Allah ka ji kanmu. Wannan jin kan Allah kai abin da ban mamaki, abin da ban sha'awa, akwai abin daɗi. Duk wanda ya bari ya shiga wuta yana musulmi cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi shi ya so. Kai bari mu faɗa kaɗan saboda lokaci ba zai ba mu dama ba. Allah ne fa ya ce duk abin da kai baka ma yi ba, kai niyyar za ka yi, zai baka lada. Kai niyyar za ka yi. Yanzu kai niyyar za ka zo tafsirin nan, baka zo ba, a ɗakin ka kai baccinka, Allah ya ce sai na rubuta ma lada kayi niyyar zaka zo. Idan ka zan kuma duk haɗuwa duk taku kuma a baka lada. An fahimta? Ya ce in ya tashi ba da lada, duk aiki ɗaya da kai kuma lada 10 za a baka. Allah ya sa mun fahimta. 10 fa ba ɗaya ba, kai aiki ɗaya amma a baka lada 10. Amma idan kai niyyar sharri, kai niyyar sharri, kana son ka aikata sharri, sai ka ce ka na ba zan aikata ba, ba sai a ƙyale ka ba, sai aka ce kuma a ƙara baka lada. Allah ya sa mun fahimta. Kai niyyar sharri ne fa, ba ka kuma aikata sharrin ba. Ina son yi zina, Allah ya kiyashe mu. Ina son taɓa wata, ka subhanallah, lokacin azumi ne, ba zan yi ba. Allah ya ce to ku bashi lada, ku bashi lada. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Kayi aikin, kayi zina ɗin, ko Allah ya kiyashe mu, kayi aikin sabon, za a baka zunubi. Ce eh, to shi ma tunda an ce can in kai aikin lada a baka lada 10, to zunubin nan shi ma a rubuta shi 10. Sai ce a ɗaya za a rubuta. A rubuta ɗaya, eh, an rubuta ɗaya. To shi kenan, yanzu wannan ɗayan da aka rubuta can kana ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me kai ne na aikata wannan abu? Kai, astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ka yafe. Allah ya ce ku shafe, ku goge, ku goge, ku goge, na yafe mishi. Sai ka ƙara cewa Allah na tuba, Allah ka shirye ni, Allah ba zan koma ba, Allah ka san ba na son yi, zuciya ta ce Allah ka shirye. Yace kai ku rubuta min lada, ku nuna masa ina son sa. La ilaha illallah. Yanzu ka bari ka samu Allah a haka ka ce kuma ya sa ka a wuta, me kake yi dan uwa? In ma ka yi zunubin, me ya hana ka riƙe wannan abin? Astaghfirullah, astaghfirullah. Ka san ka yi da gangan ko da kuskure, riƙe wannan. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ya soka. Fastaghfiru innahu kana yursilu samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. In ku istighfari so ku ya ce kai in ma ba ku saban fa, ku yi sabo ku yi gafara, ni sai in shafe kun kawai za su dinga saba musu na neman gafara na, dan ni ina son wanda zai gane cewa yayi laifi ya zo ya nemi gafara. Wannan shine Ubangijinmu Arrahimu kenan. Wani lokaci ba zai ba mu dama ba, ba mu iya fassara Ar-Rahman Ar-Rahim ba. Allah ya kai mu gobe sai mu shiga wata aya saboda ƙarancin lokaci. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aiki da kai da iyaye su kuma ya lafiya, kai ma Allah ya sa kuma ya lafiya, ya kara maka hikima, ya kara maka hikima saboda albarkacin manzon Allah, saboda albarkacin al'umma wata wata.
Amin ya rabbal alamin.
Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Gode maka Allah, kuma ya saka maka da Karanta ma Fatiha da Allahu nuru samawati gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma da ila kiyaye shi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية تكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. لا حول ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم. Kowa Allah ya sa mu sa mu na alheri.
Amin ya rabbal
Da kowa yake nema na alheri, Allah shi ya mana buƙata. Karanta Fatiha da zariya gaba ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم.
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، سهل لنا أبواب رزقك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا عند وفاتنا بقول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Baba.